غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Na neman siran Allah da amincinsa ya tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alƙiyama. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Hasken Alƙur'ani. Hasken Alƙur'ani wani shiri ne na musamman da Gaskiya TV take kawo muku, wanda muke kawowa kowace sati. Muna ƙoƙarin kawo muku karatuttuka da bayanai da ta shafi Alƙur'ani mai girma, wadda yake kowane sati muna ƙoƙarin doko shi taki akan taki, albashin kai kuma da kake gida kake bibiyan mu, ka iya kai kuma ka gano inda ko kuma abin da muke nufi. Har wa yau muna cikin karatu na Almakki wal Madani, ma'ana surori da sun ka sauka a Makka da surori da sun ka sauka a Madina. Wancan sati har wa yau muna kan gaban da muke bayanin ababai da idan ka gane su a cikin wani sura, to kai sai za ka gane cewa wanga sura Makka ta sauka. Mun nuna wa'annan ababai guda shida ne, maluma sun yi ƙoƙarin tattara su waje shida. Mun yi bayanin biyu, lokaci ya yi hali mun ka kwana a wurin. To yau za mu dora a inda mun ka kwanan, shine za mu ciru mu je gaba na uku. Gaba na uku shine abinda za ka gani a cikin wata sura ka iya gane cewa wanga sura Makka ta sauka, shine suran da Allah ya ambaci ya ayyuhan nasu a ciki, sai wannan suran ba ambaci ya ayyuhan lazina amanu a ciki wani wajen ba. Ma'ana duk sura da Allah ya yi amfani da ya ayyuhan nas, sai ba yi amfani ba ambaci ya ayyuhan lazina amanu a cikin wannan sura ba, to ka tabbata wannan sura sura ce makkiya ko sura ce da ta sauka a Makka. Amma kuma akwai wata sura ɗaya wadda Allah ya ambaci ya kiraye mu da sunan dangi na mutum, shine ya ayyuhan nas, kuma ya kiraye ya kuma ambace mu wani waje daban da suna na imani, ya ayyuhan ladina amanu. Amma duk da shi wannan samun ya ayyuhan nasu da ya ayyuhan ladina amanu a cikin wannan sura bata fidda wannan sura daga kasancewanta sura ce makkiya ba, ko sura ce da ta sauka a Makka ba, ko kuma sura ce da ke cikin jerin surarraki da sun ka sauka a Makka ba. Ita ce Suratul Hajj. Suratul Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye mu da sunan dangi na mutum, shine ya ayyuhan nas, farkon sura: ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah na kiran mu ya ce, ya ku tattaran mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Menene tsoron ubangiji? Shine ka sanya tsakaninka da azaban Allah shamaki, ma'ana ka sa wani katanga tsakaninka da azaban Allah. Me wannan magana? Shine duk abin da Qur'ani ko kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hane mu, Qur'ani kuma ya hane mu, ma'ana hanin Qur'ani shine hanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai duk abin da shari'a ta hane mu ga barin aikata ta, ka hannu. Sa'annan duk abin da shari'a ke bukatan mu aikata, a same ka kana aikatawa. Wannan shine abin da ake nufi da tsoron Allah. Akwai hikaya da an ka samu daga Sayyidina Ali, Yana bayanin menene tsoron Allah ko menene taqwallah. Yace shine ababai ne guda huɗu ke haɗuwa tukuna bawa ka rabanta da tsoron Allah. Shine alkhawfu min aljalil, ka ji tsoron Ubangiji buwayayye gagar misalin nan, ka sa tsoron shi a zuciyanka. Me ma'anan wannan magana? Shine duk abin da za ka aikata, ka yi shi a wade Ubangiji na Ubangijin na gabanka, mana ka kai daraja na ihsani. Shi nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan hadisi da Sayyidina Jibril ya zo wurinsa yana tambayansa me musulunci, me imani, da ya kai gaban me ihsani, kyautatawa, shi ya ce an ta'budallaha ka annaka tara, shine ka bauta wa Ubangiji kamar dai kana ganin Ubangiji ne. Fa in lam takun tara, in kuwa kai baka ganin Ubangijinka a lokacin da ka faki kai kadi lokacin da kake ibada, to ka tabbata fa innahu yaraka, ka tabbata Ubangiji duk inda ka shiga Ubangiji yana ganin ka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke gaya mana a cikin suratul Mujadila, Allah na cewa ma yakunu min najwa, farkon ayan Allah na cewa Allah shine wanda yake ya san ba, shin baka da labarin cewa Ubangijin Allah shine masani abin da ke cikin sammai da kasa? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ba wani kebewa da mutane za su yi kebe su yi munajati mutane biyu tsakanin su fashi Allah ne na hudunsu, ko kuwa a'a mutane biyar fashi Allah ne na shidansu, wala adna min zalika, ko kuwa a'a kaɗan, mana mutane su zo kasa ga mutane uku, shine daga mutane biyu mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, ma'ana Allah shine wanda ke kare kanku. Bal ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuka samu kanku to ku tabbata Ubangiji yana tare da ku. Don ku ka san Ubangiji na tare da kai bawan Allah, ashe kamata yayi a ce aikinka tsakaninka da Ubangiji, tsakaninka da mutane ya nuna cewa lalle ne kana tsoron Allah. Shine mai ka gane cewa Ubangiji yana ganin ka kuma ya san duk abin da kake aikatawa. To lokacin da in ka samu kanka kana wannan, kana tabbatar da wannan matsayin, to ka gane kai kuma lalle kana ka tabbatar da wani gaba daga cikin abin da Sayyidina Ali yake bayanin cewa shine tsoron Allah. Wal amalu bima fi tanzil. Na biyu cikin abin da zai bar bawa ka rabanta da tsoron Allah shine ka yawai ka ringa aiki da abin da Allah ya saukar, shine abin da ke cikin Alkur'ani, shine abin shari'an da Allah ya ba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal qana'atu bil qalil, sa'annan ka isu da kaso kaɗan da Ubangiji ya rabon da Ubangiji ya baka a cikin rayuwa ya so ne maka ido. Amma Allah ya ajiye ka wani matsayi, ya baka abin da ya dace da kai, sai kai baka ga wannan ba, kai kana ga kamar a'a ya kamata ka samu wanda ya fi wannan kaɗan da ke tare da kai bai so ne maka ido, to wannan ba zai sa ka gane ni'iman Ubangiji a kanka ba, balle ma ka bauta wa Ubangiji yadda ya kamata. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa kowane lokaci ka duba wanda kai kake gaba da shi, kada ka ku ringa dubin waɗanda suke gaba da ku, domin wannan bai bar ka gano ga irin ni'ima da baiwa da Ubangiji ya yi maka. Amma kana duban wanda kai kake gaba da shi, lalle za ka gane cewa lalle ne kai kuma Ubangiji ya yi maka baiwa, ya yi maka ni'ima. Yanzu misali, wanda kake tafiya a kasa, in za ka dubi wanda ke hawa mota ko wanda ke da abin hawa ko babur ne ko keke ne, in za ka iya za ka ta duban shi, ba za ka gane kai kuma Allah ya maka baiwa ba. Amma in ka waiwayi baya, ka kalli wanda shi tafiyan ma baya da kafafun balle ya yi tafiya, to kaga wannan lokaci za ka gane cewa lalle ne Ubangiji ya yi maka ni'ima na baiwa da ya baka kafa har kana iya kai tafiya da shi. Sa'annan na huɗu na ƙarshe shine wal isti'dadu li yawmin rahil. Ko da wani lokaci bawa ka zamanto kayi tanadi na musamman ga ranar da za a tattara mu gaban Ubangiji madaukakin sarki. To wa'anga ababai guda huɗu su ne in sun tattaru a cikin bawa, Sai ka tabbata lalle ne kai kuma ka rabanta da tsoron Allah. To sai ai Allah subhanahu wataala ya kira mu da sunan mutane, dangi na mutum, ya ce ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ubangiji ce wannan rawa ko girgiza na ranan tashin alƙiyaman nan shay'un azim, wani abu ne babba mai girman gaske. Ke yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allahi shadid. Allah ya ci gaba da cewa yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wai rana ne saboda sananin wannan rana, saboda irin yanda yanayin wannan rana yake, mace wadda ke shayarwa ma za ta yi wulgi, za ta yi jefi da abin da take shayarwa, ɗan da take shayarwa. Mu duka mun san kuma irin yanda mahaifiya kusancinta ga ɗanta ko abin da ta haifa, balle ma lokacin da take shayar da mishi. To amma saboda sananin wannan rana sai ta yi wulgi, ta yi jefi da abin da take shayarwa. Wa taran nasa sukara, zaka ga mutane suna tafiya dai a maye, kamar dai wanda yake sun bugu ne, suna tafiya akan maye. Allah ce wa ma hum bisukara, ba wai kuma sun bugu bane, a'a, walakin azaballahi shadid, domin abin da ya sa su wannan abu shine azabar Allah ne ke da tsanani na wannan rana. To ka gani, sai Allah ya ce mana ittaqu rabbakum, mu ji tsoron ubangijinmu. Me yasa? Saboda wannan ranan nan, ko da ba don komai ba, ka ji tsoron haduwanka da ubangijinka subhanahu wataala, sai ka kyautata aiki. Kuma yau ana mutuwa yau da kullum, ka ji an ce Allah ya ce yayi wannan ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. In kaga dan wanka ya mutu yau, ba zai sake dawowa gidan duniya ba sai gobe kiyama, kiyaman shi kenan. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana a cikin hadithi wanda yake ya inganta, annabi na cewa man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya bar duniya an ka bisa shi, to shi wannan bawan Allah kiyaman shi ta kai. Sallace yana bar mu mutu, alladhi khalaqal mauta wal haya, ubangiji wanda yake ya halicci mutuwa da rayuwa. Me yasa Allah ya amfani da kalmar mutuwa farko tukun rayuwa? Domin kai dan adam asalin ka mamaci ne, tukun Allah ya busa maka rai. Lokacin da a cikin hadithin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna irin yanda atwar da bawa zaka tafi a cikin ciki, daga tun kana kan ɗigo na maniyi, ka zo ka kai gullin jini, ka kai tsoka, ka zo har ka zo ka kai inda za a halicce ka baki ɗaya, kamar yadda suratul hajjin ga ɗaya ɗayan ma suran na mana bayani irin atwar, irin taki taki yanda Allah ya halicce mu. Duk da ba majalisi ne na tafsiri ba, ba za mu iya musawaita. Ala kulli halin, Allah subhanahu wa ta'ala sai lokacin da ka cika halitta a cikin cikin mahaifiyarka, ba rai a cikinka, wannan lokacin nan mamaci kake, tukuna Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zo a sa maka rai. Kisa na farko, tashi na farko, an halicce ka ga kanan cikin cikin mahaifiyanka, amma ba rai tare da kai, wannan lokacin mamaci kake. Sati alladhi khalaqal maut, ya halicce ka kana mace, sai aka sa maka rai. Sai ya ce alladhi khalaqal mauta wal haya, kuma ya halicce mutuwa da rayuwa. Me yasa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya yi wannan ne saboda Allah ya jarrabe mu, ya ga cikin mu waye waɗanda yake mutuwan nan da rayuwa yau da kullum da muke gani zai sa mai shi ya kyautata aiki. Wa huwa al-azizul ghafur, kuma Allah shine buwayayye mai yawan gafara, wanda yake duk abin da ka aikata, matuƙar ba ka kai ranka ta kai maƙogoro wurin da za a fidda ranka ba ne, to ƙofa na tuba yana buɗe, kamar yadda hadisin da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani. A can har wa yau, inna zalzalata sa'a da Allah ya bayani, Muka je ƙasa a cikin suratu Abas, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan rana har wa yau baka gane ba, rana ne da yafirru al-mar'u min akhihi, dan uwa zai ga dan uwansa, mutum zaka ga dan uwanka kana gudunsa, shi kuma yana gudunka. Wa ummihi wa abi, zaka ga mahaifiyanka da mahaifinka kana gudunsu, suna gudunka. Wa sahibatihi wa bani, mai dakinka, matanka, abokiyan zamanka nan gidan duniya, da 'ya'yanka wayanda yake Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. 'Ya'ya da dukiya da Allah ya mana ado ne da muna abinda ke kwantan mana da hankalinmu a cikin gidan duniya ne, amma zaka gansu a wannan rana kana gudu, su kuma suna gudu. Me yasa? Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Domin kowane ɗaya daga cikinmu a wannan rana yana da lamarin shi na musamman wanda yake ya dame shi. A yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi mana bayani, yana suranta mana ya yanayin kiyama za ta kasance. Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tada mu hufatan uratan ghurla, za a tada mu muna tsirara, ba riga, ba tufa, ba hulla, ba takalmi, ba komai. Yanda muka zo duniya haka za mu koma ga Allah. Nana Aisha sai ta tambaye manzon Allah, manzon Allah, shin maza da mata duka za a tada mu? Annabi ya ce a'a, ai Nana Aisha, lamari ya wuci yadda kake tunani ko kike zato. Aishe ka san kai kana sayi ma ka san baka sa wani abu za ka iya gane wa ke kusa da kai, domin lamarin ya wuci yadda ake. To Allah sai ya ce mana mu ji tsoron Allah, mu sa tsoron Allah cikin lamarinmu, domin wannan ranan nan lamari ne, rana ne mai babban girman gaske, wanda yake abin da ka aikata gidan duniya shi za ka zo ka iske. Rana ne da baka zuwa ka samu komi tsagaga, abin da ka ajiye sai ka zo Ubangiji ya saka maka. To bayan Allah ya ambace mu, muka lura da wannan sura har wa yau, suratul Hajj, Allah sai ya kira mu da sunan ya ayyuhan nasu a farkon sura. In ka je ƙarshe ƙarshen suran, aya na 77, wannan wuri Allah sai ya kiraye mu da sunan imani, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah. Kaga daga nan gama sai da Allah kuma ya kawo ya ambaci ya ayyuhan nasu, tukuna ma aka zo kasa ya ayyuhal ladhina amanu yazo ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, har dai yazo inda yazo kai ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa ila Allah turja'u al-umur. Sallah yace ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu al-khayra la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadihi, har zuwa ƙarshen sura. Kaga nan Allah sai ya kawo ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun. Suratul Hajj kenan har wa yau muke ciki. Farkon sura Allah ya ambaci ya kira mu da sunan ya ayyuhan nasu, gashi ƙarshen sura kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Amma kamar da muka gaya, ita suratul Hajj kaɗai ne wannan abu in ya faru a ciki ba za a kara ta a cikin surorin da ba a fidda ta cikin jerin surorin Makka ba. Duk da cewa akwai ya ayyuhal ladhina amanu a ciki, an samu kuma ya ayyuhan nasu, amma har wa yau suratul hajjin sura ce makkiya. Amma kuma bayan suratul Hajj duk wani sura da zaka ga ya ayyuhal ladhina amanu ya zo shi aka samu ya ayyuhan nasu kuma a ciki, to ka tabbata ba sura ce da ta sauka a Makka ba, kamar suratul Nisa. Suratul Nisa'i kuma har wa yau farkon sura zamu ga Allah subhanahu wataala ya kira mu da sunan mutane, ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Kaga wannan Allah subhanahu wataala nan Allah ya kira mu ya ayyuhan nas, ya ku tattara mutane, ittaqu rabbakum, Ku ji tsoron Ubangijinku. Kaga can ya ce mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'a. Nan kuma shi ya ce mana ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wannan da yake shine ya halicce ku daga rai ɗaya, shine kakanmu Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, sa'annan ya halicci mana Annabi Adam abokiyan zamanci, tace na Hawwa. Wa batha minhuma rijalan kathira, sai ya sanya tsakaninsu, ya yada tsakaninsu rijalan kathiran wa nisa'a, mazaje masu yawa da kuma mataye. Allah ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allah ya maimaita kuma mu ji tsoron har waye ubangijin nan da muke yawaita rokan mutane da sunan Ubangiji, saboda Allah kai kaza, don Allah kai kaza, wal arham, da kuma mahaifa, wanda yake ana cewa ina rokanka, as'aluka billahi war rahim illa kaza, ina rokanka da Allah da kuma mahaifa da ya hada mu, kai min kaza ko kai kaza. Allah ce to ku ji tsoron Allah da kuma wannan sunan Allah da kuke doka kuna neman abu a wurin mutane, kuna hada mutane da Allah don Allah. Kuma da yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda an ka ce masa saboda Allah, to wai me shi yayi? Wani don Allah ka yi kaza, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai ka aikata wannan abu saboda Allah nan, matukar wannan abu bai zama sabon Allah ba. Kamar misali mutum ne ya ce don Allah ka bani kuɗi zan je in sai giya, ko kuma ka bani don Allah baka da kuɗi kaza ka bani zan je in sha taba. Asalin abin da mai shin zai je yi da shin haramun ne, to baka taimaka ma bawa a wurin da abin da ka san ka taimaka masa zai sabi Allah ne, wannan kai baka da bi aiki a wurin. Amma wanda ya kira maka sunan Allah, ka tabbata abin da yake faɗin kuma haka ne, to in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai in kana da iko ko halin yi, ka yi ma mai shi. Sallaci inna Allah kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron Allah nan, ya kira tsoron Allah ɗaya, tsoron Allah na biyu, sai ce domin Allah shine mai dako a bisa gare mu, duk abin da ka aikata Allah ya sani. Sai sa yake maimaita maka ka sa tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. To a cikin sura ɗaya ɗayan sai Allah subhanahu wataala aya na 59 sai Allah ya kira mu da sunan imani. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Allah subhanahu wataala kaga ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ambaci ya ayyuhan nasu kuma wajaje da dama a cikin suratul nisa ɗaya ɗayan, kamar da ke cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ku wanda ya ku tattara mutane, qad ja'akum burhanun, hakikan hujja, dalili kwakwara daga gun ubangijinku ya zo muku, shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, sa'annan ba mu bar Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya zo ba, sa'annan mun ka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama nuran, wani haske mabayyani, shine Alqur'ani mai girma. Kaga nan kuma Allah ya kira mu da sunan ya ayyuhan nasu a cikin suratul nisa'i ɗaya ɗaya. Kuma Allah ya ambace mu da sunan imani kuma wajaje da dama a cikin suran. Saboda ƙarancin lokaci na kawo su waje ɗaya da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kun ka ba da gaskiya da Allah, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'u rasul, ku yi wa annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama biyayya, wa ulil amri minkum, sannan da shagabannin lamurra a cikinku. Yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya kamar dai kayi wa Allah biyayya ne. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana, ya ce mana man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya wa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, to hakikan tabbas yayi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Allah kuma subhanahu wa ta'ala na gaya mana a cikin suratu Ali Imran ce qul In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah subhanahu wataala na gaya mana a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ka gaya musu, kul in kuntum tuhibbun, ce na da su in dai kun kasance kuna ƙauna, kuna begi, kuna son Allah, to kada ku wahala. Menene abin da zai tabbata soyayyan ku nan da Allah? Shine ce fattabi'uni, ku yi wa ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. A ubangijin Allah zai so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Sannan can Allah subhanahu wataala na ce mana a cikin suratul Nur, Allah na ce mana innama kana qaulal mu'minin, wai yanda lamarin take shine muminai bayin Allah na ƙwarai, bayin Allah na gari, masu tsoron Allah, yanda zancen take shine innama kana qaulal idza du'u ila Allah wa rasulih, idan an ka kiraye su zuwa ga wani lamari na Allah, wani hukunci na Allah da manzonsa, an yaqulu sami'na wa ata'na. Ba abin da suke faɗi, yanda lamarin su yake shine kai sai an ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba abin da suke faɗi shine sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, mu ji mu yi aiki da shi. Allah ce wa ula'ika humul muflihun, wa'annan mutanen nan su ne masu rabo gobe kiyama, su ne masu rabo gobe kiyama. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, aya na gaba ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Kuma menene natijan in suka ce mun ji mun bi? Shine duk wanda yayi wa Allah subhanahu wataala biyayya, yayi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, kuma ya ji tsoron Allah a cikin lamuransa, fa ulaika humul faizun, wancananka su ne masu dace, waɗanda yake sun dace sun samu nasara da ci gaba gobe kiyama a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan aya kuma na nan inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, sai ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu cewa ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, ku yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Amma sallah ce fa in tawallau, idan sun ka waiwaya sun ka kima Allah biyayya, sun ka kima annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, fa inna ma alaihi ma hummila. A'a, abinda Allah zai tambaye shi shine kawai wa ma ala rasuli illa al-balaghul mubin. Abinda Allah zai tambaye, saƙon da na baka ka zantar, kuma annabi ya shaida, kuma al'umma an shaida ranar nan na hajjatul wada, ya ce Allah ka shaida al'umma na isar musu manzancinka da sakonka. Sallah ce wa in tuti'uhu tahtadu. Amma yanda lamarin take, abin alkhairi gare ku, abin da ya fi muku shine in kuka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, to wallahi za ku samu shiriya, za ku tabbata akan hanyar tafarki na shiriya. Amma kuwa in ba ku yi wannan ba, wa ma ala rasuli illa al-balaghul mubin. Shi manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai kama shi da wani abu ba kan cewa ku al'ummansa ba ku yi masa imani ba. Manzo nashi ne ya isar kuma ya bayyana mana me Allah yake nufi da mu, me Allah yake so a gunmu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi wannan, ya isar da manzanci, kuma Allah ya shaida da wannan. To kai da wai in kunni ta ji gangan jiki ya sira. Allah muke roka subhanahu wataala ya tabbatar da mu cikin waɗanda suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, kuma saboda su murabanta da shiriya alabashin gobe kiyama mu tashi muna ƙarƙashin tutan nan na annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora akan karatunmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa ɗaya a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat.
A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa har wa yau. Kada ku shafa, kuna kallon mu ne a Gaskiya TV, inda muke kawo muku shirinmu na Hasken Alkur'ani. Shiri ne da muke ƙoƙarin kawo karatuttuka da ya shafi Alkur'ani mai girma. Gabanin mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, ina bayani ne inda dangane da sura ko kuwa surori da an ka samu ya ayyuhan nasu a ciki, kuma an ka samu ya ayyuhan lazina amanu a ciki. Na ce wannan sura, ma'ana sura bai yiwa a kara ta, ba ta cikin surori, jerin surori na Makka. Sai dai surori da an ka Allah ya amfani da ya ayyuhan nasu a ciki, sai ba ya ayyuhan lazina amanu. To na kawo misali, na ce amma akwai sura kamar Suratul Hajj, suran da ke farawa da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Na ce wannan sura sura ce da an ka ambaci ya ayyuhan nasu, kuma an ka ambaci Allah ya kawo ya ayyuhan ladina amanu a ƙarshen sura, kuma bai fidda wannan suran a cikin jerin surorin Makka ba. Ita kade take da wannan miza, ma'ana an samu wannan ya ayyuhan nasu da kuma ya ayyuhan ladina amanu, amma duk da shi su tana cikin surori da sun ka sauka a Makka, ba ta fidda ta a cikin surorin Makka ba. To sai na kawo kuma akasin wannan, shine inda an ka samu ya ayyuhan nasu, an ka samu ya ayyuhan ladina amanu, ya zamanto wannan sura ba sura ce Makkiya ba, ita ce Suratul Nisa'i. Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Nisa'i, Allah ya kawo farkon sura ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida har zuwa ƙarshen aya. Sa'annan a cikin sura ɗaya ɗayan kuma Allah ya ambaci ma da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. To sai wannan sura kuma Allah ya kawo ya ayyuhal ladhina amanu wajaje uku, kuma ɗaya daga ciki shine ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. To wannan shine abinda ya fidda Suratul Nisa'i a cikin jerin surorin Makka, domin an samu ya ayyuhan nasu, to sai kuma an ka samu ya ayyuhal ladhina amanu. Inda ce ya ayyuhan nasu kaɗai ne a ciki, da za mu zo mu ga wa'insu surorin misalai da za mu kawo, ai ya ayyuhan nasu ɗaya ne kawai, ba ya ayyuhal ladhina amanu a cikin suran, to kai sai wannan sura ka tabbata sura ce da take cikin jerin surori na Makka. To a taƙaice cikin wanga magana da muka yi duka shine ya ayyuhan Suratul Nisa'i an samu ya ayyuhan nasu, an ka samu kuma ya ayyuhal ladhina amanu. Akan haka an fidda ita a cikin wannan samun ya ayyuhan nasu da ya ayyuhal ladhina amanu ya fidda Suratul Nisa'i a cikin jerin surarraki na Makka. Amma kuma ya Suratul Hajji an samu ya ayyuhan nas, aka samu ya alladhina amanu, sai an ka kebanta aka ce a Suratul Hajji kaɗai ne ita ke da wannan miza, amma kuma har waye sura ce Makkiya, saboda jerin ayoyi da maganganun da Suratul Hajj take magana akai ya tabbata mana cewa lalle ne Suratul Hajj sura ce Makkiya, duk da cewa an samu ya ayyuhan nasu da kuma ya ayyuhal ladina amanu a cikin suran. Yanzu za mu kawo misalai na ya ayyuhan nasu da Allah ya ambaci a cikin Kur'ani ko a cikin surori da ba a kara ko kuma ba a ambaci ya ayyuhal ladina amanu a cikin wannan surori ba. Misali, in muka duba Suratul A'raf, sura ce Makkiya. Ɗaya daga cikin dalilai ko ababen da ya bar muka tabbata cewa Suratul A'raf sura ce Makkiya shine Allah ya yi amfani da ya ambaci ya ayyuhan nasu a cikin wannan sura, kuma ba a hada ta da ya ayyuhan ladina amanu a wani wajen a cikin suran ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu a cikin Suratul A'raf Aya na 180 158, Allah na cewa: "Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Kaga wannan aya, Allah ya kiraye mu da sunan mutane, ce ka ce musu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, ni dai manzon Allah ne zuwa gare ku jami'a. Ma'ana inni rasulullahi ilaikum alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit jami'a. Ma'ana ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku. In ba ku gane wannan Allah ba, shine Allah nan da yake allazi lahu mulku samawati wal ard, ubangijin nan da ke sarauta na sammai da kasa ya tabbata ga Allah. La ilaha illa huwa, baya da abokin, baya da abin ba wani abin bautawa tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhyi wa yumit, kuma Allah nan yana shine mai rayarwa kuma shine mai kashewa. Sai ce fa aminu billah, ku yi imani da Allah nan, wa rasuli, da manzonsa annabi. Ma'ana ku yi imani da Allah da manzonsa. Ba ku gane wannan manzo ba, shine wannan ba annabi al'ummi wanda yake ba ummiye ne, wanda yake baya iya karatu, baya iya karantawa. Allazi lahu mulku samawa, allazi yu'minu billah, wanda yake baya da malami, ummiyi ne, bai iya karantawa, bai iya rubutu, amma kuma yana imani da Allah wa kalimati, da kalimomi na Allah. Wattabi'uhu, ku bi wannan ba annabin, la'allakum tahtadun. Hakikan ko kuma sanadiyan bin wannan, sanadiyan yi masa biyayya, za ku rabanta da shiriya. Kaga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah sai ya bashi daraja da kasance masa ko sifa na ba ummiyi. Ni da kai yau aka ce jahilai muke, ba mu iya karatu, ba mu iya rubutawa, kaga naƙasi ne. Amma ga hadaran manzon Allah, ga hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daraja ne babba. Menene wannan magana? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake baya da malami, wanda yake baya iya karatu, ba iya karantarwa, ba iya karantawa, sai Allah subhanahu wataala shine malamin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wanda ya sanar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wanda ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alqur'ani, wanda yake duk ilimi na duniya da lahira duka yana ciki. Kaga irin yadda Allah ya ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya Allah ya kira mu da ayyuhan nas, kul ya ayyuhan nas, ka ce su ya ku tattaran mutane. To a wanga sura Allah ya ambaci ya ayyuhan nas ga kade, ba ambaci ya ayyuhal ladina amanu a cikin suratul Araf ba. Akan haka za mu gane kai sai cewa suratul Araf, tunda an samu ya ayyuhan nas a ciki, ba a samu ya ayyuhal ladina amanu a ciki ba, sura ce makkiyya. Sa'annan muka duba suratu Yunus kuma, Allah subhanahu wataala yana zance da mu a cikin suratu Yunus aya na 57 zuwa 58. Allah na cewa: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kaga nan kuma Allah ya kira mu da sunan mutane, ce ya ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wai hakikan gargaɗi, wa'azi daga gun Ubangijinku ya zo muku, wa shifa'un lima fi sudur, kuma wannan gargaɗi, wannan wa'azin nan, shifa'un ne lima fi sudur, waraka ne da abin da da curuta da ke cikin zuciya. Ko kuwa ka ce a'a, wannan wa'azin nan, hali yanayin wa'azin, ya yanayin wa'azin zai kasance, shi wawun gan nan ya zamanto wawu ne na hal, ma'ana mau'iza, wa'azi daga gun Ubangijinku ya zo muku. Wannan wa'azin nan in ya zo, ya zai kasance, ya yanayin ku zai kasance? Shine zai zamanto curuta na zuci da ke tare da ku duka, wannan wa'azin zai yaye muku. Wa hudan, kuma wannan wa'azin shiriya ne, wa rahma, kuma jin kai ne, amma fa ga mu'minai.
Ga wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wannan Qur'ani zai zama masa warakan zuci. Wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani zai zama masa shiriya. Wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani zai zama masa jin kai da rahama. Sallace qul, ka ce da su ya kai manzon Allah, bi fadlillah, da fadlan Allah, wa bi rahmati, da jin kan Ubangiji, fa bi zalika faryahu. Mana Allah ya yi mana baiwa mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba mu fiyayyen annabawa. Allah ya yi mana baiwa da ba mu fiyayyen shari'a. Allah ya yi mana baiwa da ba mu Alƙur'ani mai girma. Kuma Allah ya mana baiwa ya bar mun ka zamanto mu ne fiyayyun al'ummu da Allah ya fiddar a doron kasa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna mu ne fiyayyun al'umma da aka taba yi a doron kasa. Me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf, muna horo da aikin kirki, wa tanhauna 'anil munkar, sa'annan muna hani kuma ga barin miyagun ayyuka, wa tu'minuna billah, kuma muna imani da Allah. Wannan shine abin da ya bar muka samu wannan khairiyya, fifiko a bisa ga al'ummu baki ɗaya. Ashe in ba mu aikata da wannan ba, mun koma gidan jiya. Kamar yadda wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sai ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ya tsine ma waɗanda sun ka kafirta a cikin ɗiyan Annabi Yaqub, ma'ana al'umma na Banu Isra'ila kenan, ala lisani Dawud, akan harshen annabi nan Annabi Dawud alayhi salam, wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Isa dan Maryam. Me yasa? Zalika bima asaw, domin sun kasance sun ketar, suna sabon Allah, wa kanu ya'taduna, kuma suna ƙetare dokoki na Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hanin gabarin miyagun ayyuka da suke aikatawa. Labi isa ma kanu yasna'un, kuma aiki da suka kasance suna aikatawa ta munana, tir da wannan aiki. Ashe inda muna horo da aikin kirki, muna hani ga barin miyagun ayyuka, shine abin da bar mun ka samu wannan khairiyya. In mun ka bari, in mun ka hannu ga barin aiki na horo na aiki, horo da aiki na nagarta, hani ga barin miyagun ayyuka, to mu tabbata za mu koma gidan jiya kenan. Allah mana kariya. Wani zai iya cewa Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana cikin Suratul Ma'ida, Allah na ce ma ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allah marji'ukum jami'a. Sai ce a shikenan, tunda ni na shiryu, tunda ni na gane hanyar gaskiya, to ni na isu da kaina, ba zan yi ma wani wa'azi ba, ba zan yi ma wani horo daga aikin nagarta in hane shi gabarin aikin kirki ba. Ka jahilci menene ma hidayan nan, menene shiriyan. Ai shiriyanka ba zai cika ba sai ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imaninka da saura ba za ta cika ba fashe ka so ma dan uwanka abin da kake so wa kanka. Ashe da Allah ya ce la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, idha ihtadaytum ɗin nan ya kore fahimtanka da kake ganin cewa a ni dai na gane hanya, na gane gaskiya, ba ruwana ko kowa bai gane ba. To ka jahilci wannan aya shi, domin idza tadaitum ɗin nan ba za ta cika ba shi ka jawo waɗanda yake su kuma ba su yi samu hanya na shiriyan nan ba su gane hanyar shiriya. To a taƙaice, Alqur'ani mai girma Allah ya saukar mana ne domin ya zama mana waraka da curuta na zuci, ya zama kuma mana shiriya, kuma ya zama mana rahama, jin kai. Allah ce domin wannan fadala da Allah ya mana, domin wannan baiwa da Allah ya mana da jin kai da Allah ya mana, ai fa bidhalika falyafrahu, wa domin wannan kawai ya kai bawan Allah ko mu'mini ko musulmi mu yi murna, mu yi farin ciki, mu yi madalla, domin wannan shine mafi alkhairi da dukan wani abin da za mu yi murna akai. Domin kai murna da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kai murna da imaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai murna da cewa kana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, sa'annan kai murna da cewa Allah ya ba mu Alqur'ani ya zamanto kundi na tsari rayuwar mu mu musulmai. Wannan shine mafi alkhairi da dukkan wani abin da zaka samu na gidan duniya kai murna da shi. Aya kuma na gaba da har wa yau ayan an same ta ne a cikin Suratu Fatir, wanda ke tabbata mana cewa Suratu Fatir kuma sura ce da ta sauka a Makka, ko sura ce da ke cikin jerin surorin da sun ka sauka a Makka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye mu da sunan ayyuhan nas, kuma ba a samu ya ayyuhal ladina amanu a cikin wannan sura ba, kamar misali da mun ka kawo misali biyu na Suratul A'raf da Suratul Yunus. Suratul Fatir aya na 15 zuwa 17, Allah subhanahu wa ta'ala na kiran mu da sunan mutane, ya ce: ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi'aziz. Wa ya ku tattaran mutane, antumul fuqara, wai mutane mu ne masu bukata zuwa ga Allah. Ma'ana Allah bai bukatan mu, amma mu yau da kullum mu ne masu bukata zuwa ga Allah. Sallah ce in yasha wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah kuwa shine bawa, Allah shine ubangijin nan wadatacce, alhamid, wanda ake yawan gode masa. In Allah ya maka baiwa sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. In yasha yuzhibukum, in Allah ya ga dama kan cewa yayi muku ni'ima, yayi muku baiwa, ba ku gode masa ba, to Allah in ya ga dama sai ya tafiyar da mu, wa ya'ti bi khalqin jadid, kuma ya tafiyar da mu ya zo da wani halitta sabo da ba mu ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan kuma ba abu ne mai ƙarfi da ya fi ƙarfin Allah ya yi wannan ba. Kaga wannan aya kuma an same ta ne a cikin Suratu Fatir, wadda ba samu ya ayyuhal ladina amanu a ciki ba, ai sai ya nuna mana cewa Suratu Fatir kuma tana daga cikin jerin surori na Makka. Sa'annan har wa yau misali na gaba da mun takaita akan wannan misali a cikin Suratu An-Naml, Allah subhanahu wataala yana zance da mu, yana ce mana: wa waritha Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Kaga nan kuma Allah subhanahu wataala ya ce, ya ambaci wa qala ya ayyuhan nas wa waritha Sulaimanu Dawud, annabi Sulaimana sai ya gaji annabi Dawud a wurin annabci da sarauta. Wa qala ya ayyuhan nas, yace ya ku tattara mutane, ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Allah ya nuna mana in tsusaye na magana ina iya fahimtar me su sun ke faɗi. Wa utina min kulli shay'in, kuma Ubangiji ya bamu daga dukkan alkhairi baki ɗaya. Annabi Sulaiman ya ce inna hadha lahu al-fadl mubin, lalle ne wannan baiwa da Allah ya mana wani babban baiwa ne da Allah ya yi mini mabayyane, kuma wanda yake Allah bai yi ma wani gabanina ba. To kaga wannan misalai guda huɗu da mun ka kawo karara, Allah ya ambaci ya ayyuhan nasu ne a cikin wannan suran, ba ambaci ya ayyuhan ladina amanu ba. Shine abin da ya bar mun ka gane cewa wa'annan surori tana daga cikin jerin surori da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Makka. Za mu ciru mu je kan gaba na gaba, shine na huɗu. Dukkan wani sura da zaka ga Allah ya kawo kissa na annabawa da al'ummu da sun ka shuɗe, wayanda yake sun yi taurin kai, wayanda yake sun saba wa Ubangiji, wayanda yake sun yi kinji, to ka tabbata wannan sura sura ce makkiya, dai Suratul Baqara. Da Suratul Baqara akwai kissa na annabawa, su annabi Ibrahim, su annabi Yaqub, annabi da sauransu. Amma kamar yadda ya faru ma Suratul Alhajj, zai yi a samu wannan dabit ko kuma wannan ka'ida zai yi a same ta a cikin wata sura, amma sai ka ga ce a'a, wanga sura dai duk da samun wannan ka'idan amma ba ta fidda ita a asalin suranta, cewa a asalin matsayinta cewa sura ce na Madina ko sura ce da an ka yi saɓani tsakani. Muna zance ne surorin da Ka'idodi za ka ɗauki ka gane wanga sura, sura ce da ta sauka a Makka. Shine mun ka kawo. Na huɗu na ce duk suran da Allah ya ambato kissa na annabawa da kuma al'ummu da sun ka shuɗe, wayanda yake sun yi kinji, ba su bi umarni na Allah, ba su bi umarni na annabawansu ba, to in kaga Allah ya kawo irin wannan, duk suran da Allah ya kawo irin wanga bayani, to ka tabbata suran nan sura ce da Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, domin mutanen Makka Annabi ya karanta musu, ya nuna musu duk abin da suke ciki fa wa'ansu al'ummu sun zo sun shuɗe, sun yi irin wanda ya fi nasu. Shi sa su da suka yi irin wanda ya fi nasu, Allah ya hallakar da su. Kada su kuma su bi wannan hanya, a waye gari su kuma Allah ya hallakar da su. Misalai akan ire-iren wa'annan surarraki da Allah ya saukar ya kawo mana kissosi na annaba suna da dama, suna da yawa, amma za mu ɗan kawo kadan. Misali in ce kamar za mu kawo misalai kamar guda biyu, domin surori da kissosi ke ciki an san su. Duk suran da kake karantawa kaga an kawo kissa na Annabi Musa, kissa na Annabi Isa, Annabi wanda yake banda Suratul Baqara, to ka tabbata suran nan sura makkiya ce. Na farko muka duba Suratu Hud, aya na 22, aya na 25 zuwa 26. Allah subhanahu wataala yana zance da mu, yana ce mana: walaqad arsalna Nuhan ila qaumi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Kaga wannan Allah subhanahu wataala yana gaya ma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne cewa hakikan musu Allah mun aika Annabi Nuh zuwa ga mutanensa. Da Annabi Nuh ya tafi wurin mutanensa, menene abin da ya je musu, wani sako ya kai musu? Ya ce musu: inni lakum nadhirun mubin, lalle ne ni mai gargaɗi ne mabayyani zuwa gare ku. Menene gargaɗi da na zo da shi? Allah ta'budu illa Allah, kada ku yadda ku bauta ma wani fashi Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, domin lalle ne ni ina mai muku tsoron wani azaba mai tsanani a ranan nan mai tsanani, shine ranar tashin alkiyama. To kaga wannan aya cikin Suratu Hud ta sauka, kuma in ka duba siyakin ayan zaka ga irin shi ya faru ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutanensa daga dusin nan na Safa, me ce musu? Ya ce, shin za ku gaskatar da ni in na ce muku akwai waɗansu rundunai bayan wannan tudu ko bayan wannan dusi za su kai muku hari? Sun ka ce, don me sa ba za mu yadda ba? Ma jarrabna alaika kadhiba, ba mu taɓa jarraba ka da wani, ba ka taɓa mana wani ƙarya ba, to ya za ka zo ka gaya mana wannan mu karyata ka? Sai kai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin yanda Annabi Nuh ya ce, inni lakum nadhirun baina yaday azabin shadid, ce ni fa mai gargaɗi ne, Allah ya fite ni a cikin ku ya aiko ni zuwa gare ku in zamo muku gargaɗi ga barin azaba mai tsanani gobe kiyama. Kaga nan take ne Abu Lahab ya yi wannan bakar magana da ya yi, duk da cewa rafa ne yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda ya kusa ya kai kololo a cikin kafirci, a cikin ta'adda, a cikin sai ya ce tabban laka ya Muhammad, Allah waɗar maka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta bakinsa. Alihaza jama'atana, domin wannan magana kake so ka gaya mana ka tara mu duka nan? Kaga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ya san daga gun Ubangiji ya fito, bai mai da martani ba, bai masa bakar magana ba. Sai Allah ya mai da martani ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sauko da aya sukutum: tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Irin yadda manzo Annabi Nuh ya gaya mutanensa ba su yi imani da shi ba wa'yansunsu, irin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma shi in ka duba maganan yayi kusa da juna. Shi yasa tabbas zaka gane cewa tunda ana ba da, to ana gaya wa mutanen Makka, Annabi Muhammad Allah na saukar masa ire-iren wanga ne domin Allah ya kwantar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyansa. Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adak. Qur'anin nan muna saukar maka shine kaɗan kaɗan Taki bayan taki, in wani abu ya faru mu domin mu kwantar maka da zuciyanka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah yayi wannan ne lokacin da sun ka karyatar da shi, lokacin da sun ka ce masa tabballaka, lokacin da suka gaya masa dukkan wani bakar magana, sai Allah ya gaya masa, to ai ba kanka ne faro ba. Annabi Nuh, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Me sun ka ce? Sun yi imani da shi? A'a, ba su yi imani da shi ba. Sun ka ce don wannan shi yasa in kai Allah ya aiko ka, she mu yi me? She ayi me? Mu duba Annabi Nuhu ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumak min qabli an yatima qala ya qaumi inni lakum nadhir, har da ya zo ya kai ya ce rabb inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Amma duk da shi Annabi Nuh bai gaji ba, bai gaza ba, ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sun kai kololo, sun kai matuka a cikin munanawa annabinsu, a cikin masa bakar magana. Duk da shi sai ce kai, wa'in ga ba ku san ko ni ne wa ba. Istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara a wurin Ubangijinku, ku nemi Allah ya gafarta muku, innahu kana ghaffara, domin Ubangiji ya kasance mai yawan gafara ne, yursilis sama'a alaikum midraran, har zuwa ƙarshe. Aya na gaba, Allah subhanahu wataala a cikin Suratul A'raf, Allah na zance da mu yana gaya mana wa ila adin akhahum huda. Allah na ba mu labarin Annabi Hud da mutanen shi Adawa. Qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Annabi Hud da ya je wurin mutanensa, me ya ce musu? Ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayru, ya ku mutane na, ku bauta wa Ubangiji, ba ku da wani abin bautawa da gaskiya fashi shi wannan Ubangijin nan. Ma'ana ba ku da wani abin bautawa koma bayan Ubangiji da ya halicce ku. Amma ba su yi imani da shi ba, sun gaya masa bakar magana. To ire-iren wa'yan duka sai ga Allah ya tattara wa'yan surorin ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa na Makka. Sa'annan gaba na biyar, kowace sura ko ka'ida na biyar shine kowace sura da zaka ga Allah subhanahu wataala ya ambaci labarin. Ka'ida na biyar a cikin ka'idodi da za mu iya gane cewa da kaga wannan abu a cikin suratu, a cikin surori, za ka iya gane cewa suran nan Makka ta sauka, shine duk suran da za ka ga Allah ya kawo ambaton Iblis a ciki. Duk suran da Allah ya ambaci Iblis a cikin wannan sura, to ka tabbata kai sai suran nan Makka ta sauka, fashe Suratul Bakara. Suratul Bakara ita ce kawai suran da Allah ya ambaci Iblis a ciki, amma kuma sura ba sura ce makkiya ba, inda Allah ke cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun, har ya zo inda yake cewa wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin. Suratul Bakara Allah ya ambaci kissa na Iblis a ciki, amma kuma bai nuna cewa Suratu Al-Bakara sura ce makkiya ba. Shi yasa muka ce fashe Suratul Bakara Allah ya ambaci Iblis a ciki, amma kuma ba sura ce makkiya ba. Amma sauran duk suran Alkur'ani da zaka ga Allah ya kawo kissa ko hikaya akan Iblis, to ka tabbata sura ce makkiya. Misali kaman inda nace kamar Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Kaga nan Allah ya ambaci sunan Iblis a cikin Suratul Baqara, aya na 40, aya na 40, 24, Allah ya ambaci Iblis a ciki, amma kuma kamar yadda muka gaya, Suratul Baqara ba sura ce makkiya ba, duk da cewa Allah ya ambaci Iblis. Sannan muka je Suratul A'raf, aya na 11, Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa lam yakun min as-sajidin. Allah na cewa ya kai manzon Allah, ka tuna a yayin da ni walaqad khalaqnakum, hakikan ni Allah subhanahu wa ta'ala ni ne wanda na halicce ku, ya ku dangin annabi diya na annabi Adam. Thumma sawwarnakum, bayan na halicce ku kuma na sawwara ku kuka zo a cikin sura, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sai ce thumma qulna li, bayan na halicce ku sai na ce ma mala'iku usjudu li Adam, ku yi ma annabi Adama sujjada. Fasajadu illa Iblis, dukkan su sai sun kai sujjada fashe Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala ce aba wastakbara wa kana min al-kafirin illa Iblisa lam yakun min as-sajidin, na suratul Araf kenan. Wai fashe Iblisa shi bai kasance tare da waɗanda sun kai wa annabi Adama alayhi salam sujjada ba. Kaga nan Allah ya ambaci sunan Iblis ko kissa na Iblis. Ya da ka karanta wanga aya ka tabbata wanga sura, suratul Araf, sura ce makkiya. Sa'annan muka je gaba kuma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu a cikin Alkur'ani mai girma inda yake cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa Iblis أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. Wannan suratul Hijr kenan, aya na 28 zuwa 33. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa idh qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yayin da ubangijinka ke gaya ma mala'iku cewa inni khaliqun basharan, ni Allah zan halicci mutum bajiki min salsalin min hama'in masnunin fa idza sawaitu, bayan na halicce shi, wa nafakhtu fi min ruhi, sa'annan nayi busa na raina daga shi, daga gun wannan abin da zan halicin, faqa'u lahu sajidin, ku dukufa ku yi sujada ku ba wannan annabi ko kuma wannan halitta da nayi. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku baki ɗaya sun kai sujjada, illa Iblisa, fashe Iblisa, aba an yakuna ma'a sajidina, sai shi yaki ya kasance tare da masu sujjada. Kaga nan da ya ce mana illa Iblisa fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'ikun nan baki ɗayansu sai sun kai sujjada. A larabce duk inda aka kawo istisna'i, mana za a fidda wani abu cikin abin da an ka haɗa ne. Ashe nan ga a fahimta na gaskiya, a kashin gaskiya shine Iblis ɗin nan yana tare da su mala'ikun ne, ba wani abu ne daban ba, kamar yanda wani fahimta ake faɗin cewa Iblisan ai wani aljani ne, ai kaza ne. Mun zo mu kai wannan karatu kamar yanda kullum muke faɗi. Wanga duka muna kawo mukaddima ne muke kawowa har mu zo mu shiga cikin karatun, domin Allah ya ce mana fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'ikun nan dukkan su suka yi sujjada, sai ce illa Iblis, fashe Iblis. Ashe illan nan ya fidda shi cikin wa'annan mutane da aka yi, wa'annan halitta da an kai magana su ne mala'iku. Ma'ana fashe Iblisa da ke tare da su, ma'ana wanda yake ya ƙetare ko kuma ya kibin umarnin Allah da Allah ya ce su yi, shi dai bai yi ba, sai Allah ya fidda shi a cikin su. To kaga nan Allah ya kawo hikaya akan Iblis, yana nuna mana cewa suratul Hijr sura ce makkiya. Sa'annan mu duba kuma in muka je suratul Isra, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa qala a asjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Nan ga abin nufi, kamar yadda kullum nake fari, ba majalisi ne na tafsiri. Abin nufi shine Allah subhanahu wataala a cikin suratul Isra'i Allah na cewa idh qala rabbuka wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da na ce muka yi umurni da mala'iku baki ɗaya ku yi sujjada ma annabi Adama, fasajadu illa Iblis, sai mala'ikun nan sun kai sujjada fashe Iblis. Kaga nan Allah na magana ne akan mala'iku, sai ce mala'ikun nan sun kai sujjada fashe Iblis, ashe shi kuma yana tare da su kenan. Menene Iblis ya ce? Qala a asjudu liman khalaqta tina, yau Allah ni zan yi sujjada ma wanda ka halicce shi da yambu na laka.
Yana ganin ya ƙyashe da girman kai a fadar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Suratul Isra'i kenan, aya na 61 zuwa 65. Sa'annan ka'ida na ƙarshe saboda ƙarancin lokaci shine, duk sura da zaka gani an fara da wa'annan harfofi na hija'iyya, ɗaiɗaikun harfofi, to ka tabban da Suratul Bakara da Suratul Ali Imran. Suratul Bakara, Suratul Ali Imran, zaka ga farkon suran na Bakara alif lam mim, haka kuma farkon Suratul Ali Imran alif lam mim. Sa'annan kuma da Suratul Ra'ad alif lam mim ra, alif lam mim ra, Suratul Ra'ad, domin Suratul Ra'ad tana daga cikin jerin surarraki da an kai saɓani shin ta sauka Makka ne ko Madina. Amma banda Suratul Ra'ad, banda Suratul Baqara, banda Suratul Ali Imran, sauran surori da Allah ya fara surorin da haruffa na muqatta'a, ma'ana harfofi gajerarru, misali alif lam mim, ha mim, sad, qaf, taha, yasin, wa'anga duka ka tabbata da ka gani ka tabbata sura ce makkiya, ba da kai wani wahalan neman ka gane ina suran ta sauka ba. Jama'a masu kallon mu, masu sauraron mu, nan ga lokaci zai ba mu dama mu kawo karatunmu na yau, sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sabon sati, za ku gan mu kuma da wani sabon shirin. Sai dai har wa yau muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, shi wannan bawan Allah da ya zamo sanadiyan samun gidan talabishin ga, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwansa, ya albarkaci dukiyansa, kuma ya kiyaye shi da kiyayewansa da shi da iyalinsa baki ɗaya. Sannan ma'aikata na wannan gidan talabishin na Gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye su da kiyayewansa, shigansu da fitansu duka Allah ya kiyaye su baki ɗaya, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Ku kuma da kuke kallon mu duk inda kuka samu kanku a faɗin duniya, Allah ya saka muku kuma da alkhairi. Hadha wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Gaskiya TV, samar da inganci.